Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin littafin mu Zaman Kanta Take. Talatu, Talatu! Da sauri Talatu ta fito tana cewa, "Haba ya Hadi, lafiya kike min wannan kiran? Ki shigo cikin gida mana." Babu kuna son rashin kunya, harkar arziki ce ta zo mana, amma Umaru yana so ya saka baƙar ƙafarsa ya ture mana arziki, ya faɗa yana gyara malin-malin ɗinsa. Talatu ta ce, "Ka yi min bayani yadda zan gane." To yanzu na zaune ƙuda na bin bakina saboda tsabar talauci da yake damuna. Yau babu wanda ya zo ya sayi dabino ko sai wata baƙar mutuwa fa. Wallahi fuskata tas sai da ta fito a jikin motar. Ta tsaya wani hamshaƙin mutum ya zuge gilashi. Da sauri na ji, "Kwano nawa za a baka?" Mutumin nan Talatu sai ya ce gidan Malam Hadi yake nema. Nan fa jikina ya fara zikiri. Na ce, "Wani Hadin? Ba shi da inkiya?" Ya ce, "Mahaifin Nimra Umaru." Sai na ce mai Hadin ya yi. Na yi haka ne in ji idan wani abu ne. To fa, na ce ban san sa ba, ban ce ba ni ba ne. Cikin Talatu ta ce, "Kai sauri ka ƙarasa min labarin, daɗi da na da kai kenan, idan ka tashi ba da labari komai sai ka faɗa." Ke ki tsaya na zube miki ita a fefece. Ya ce zai bani 50,000 na mai gidan. Sai na ce ta zo daidai da zama ni ne, amma gaskiya na saka ran 50,000 ɗin nan ka bani ita tun safe wanda ya zo ya siye min a nan gurin. Wai babu wanda ya sayi dabino. Sai ya ce, "Alhamdulillah, za mu iya magana da kai?" Na ce, "A'a, ba ni kuɗi na sai da za ka faɗa min." Mutumin nan Talatu ta 'yan dubu dubu guda uku ya bani dubu. Ya ce wai ashe auren Nimra yake nema wa ɗansa Umaru. Ya ce a'a, wai ya fi ƙarfin Nimra, shi talaka ne. Salati Talatu saka ta ce, "Kai, ashe daman ba shi da hankali, ga arziki ya zo mana yana ƙoƙari ya saka ƙafa shi. Bara na sabi mu tafi." Tsaya tsaya mana, daɗi na da ke son kuɗinki yayi yawa wallahi. Sai na ce mai ni ne wannan Umaru, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba ni sadakin ta, gobe ka dawo a ɗaura musu aure. Kin ga miliyan 1 ya bani da 500,000 ya bani, yanzu zuwa za mu yi gidansa mu haɗa hannu da hannu mu toshe shi. Gobe a yi abin da za a yi, kar ma maƙiya su ji. Wallahi a ce ina da yarinya bashi zan yi. Matsalar kin ga Rafa'atu baƙa ce, kuma masu kuɗin nan sun fi son farar mace. Shi ya saka ma ban ce ga ta nan ba. Banda abinka yaya Hadi, ga Zulai nan ai da ɗan haskenta. Wani kallo ya mata ya ce, "Kin ga bana son shirmen banza. Saka hijabin ki mu je, dole ya amshi da sadakin nan. Wallahi yarinyar ji da ke ta hazo. Idan har ba kaza ba ce ki goge baki. Da kaza zan dinga goge baki," ta faɗa tana saka hijabin ta. Gaba yayi tana bin sa a baya. Tafiya suka yi mai nisa sannan suka iso gidan su Nimra. Karo da Malam yana cin abinci, washe baki yayi Hadi ya ce, "Malam Umaru ɗan uwana, rabin raina, abinci kake ci haka?" Mamaki ne ya kama Malam ya ce, "Ku ne yau a gida, ya saka lafiya. Haba kai, ko kunya baka ji ba, laifi ne dan ɗan uwa ya ziyarci ɗan uwansa?" Suka faɗa suna zama kan tabarma. Talatu ta ce, "Yaya Umaru, magana ce ke tafe da mu." "Ki rufe min baki, ni zan fara magana," ya faɗa yana zaro kuɗi ya zube mai gabansa. Kallon mamaki Malam yake musu ya ce, "Yaya Talatu, ina kuka samu kuɗin nan haka?" Gyara zama Yaya Hadi ya yi guri ɗaya kana ya ce, "Naka ne, sadakin yarinyar nan ne Nimra da Alhaji Sahir Dalhat." "Kai Yaya Hadi, sadaki fa ka ce, yaya dai baka yi gaggawar amsar wannan kuɗin ba? Wallahi ficikarsa ba ta burge ni. A yi bincike da na yi da kuma nazari na gansa da wani ban gansa da wani mugun abu ba. Wallahi mutuncin ‘yata ya fi min wannan kuɗi. Kana kuwa da hankali Umaru? Kalli gidan da kake ciki, kuma gidan haya. Idan shekara ta yi wallahi Allah ni na san baka da kuɗin da za ka biya na haya. Ba sayar da yarinya ka yi ba. Aure haramun ne? Dama ai shi kowa ya san yana son talaka. To Allah ya yi daga gare mu." Fashewa ya yi da kuka ya ci gaba da cewa, "Mahaifiyarmu da za ta mutu, ni ta ba wa amanar ku, a iya sani na, na kula da ku, shi ne yau za ka yi mini baƙin cikin arziki ya zo ka ce a'a. Idan ka zauna da yarinyar nan Umaru, ka faɗa min idan ta zauna zaman me za ta yi maka? Wallahi Allah yau da na tashi babu ko kwabo a gurina, amma ƙanin mahaifin Alhaji 100,000 ya bani." Haba yaya, menene na kuka? Ni da Nimra duk kana da iko da mu, amma ka duba abin da nake son ka gani, wannan kuɗin kamar mun siyar da ‘yarmu ne, shi ya saka ma da ya zo na ce mai a'a. Salati Talatu ta saki ta ce, "Yaya Umaru, ka yi wa Allah da manzonsa ka amince da auren nan, mu bi shi da addu'a, Allah ya sa a yi Lafiya, Ubangiji ya kau da fitina. Don girman Allah ka amince. Malam Umaru shiru ya yana sauraron su, ya ce siyar da 'yata ba. Hadi ya ce to shikenan, ka zaɓi 'yarka a kanmu. Ko ba komai, Umaru ya faɗa yana dafa saitin zuciyarsa yana cewa Talatu ki shaida ɗan uwana ne ya kashe ni. Kuka ta saki jikin Malam Yaya Hadi yake ciki, ba shi da sama da su sai kuma 'yan ubansu. Wa'innan zaman gaba suke yi da su tun ran da mahaifinsu ya so ya sasanta su, amma abin ya ƙi. Da yake matsalar a gurinsu take, mahaifiyarsu fita ta yi, mahaifiyarsu Malam ta shigo, shine suke ganin ita ta kore mahaifiyarsu. Zai yi addu'a insha Allah komai zai zamo da sauƙi. Ya ce to shikenan, na amince, amma ka ce wannan kuɗin ya yi yawa. Tsayawa Hadi ya ce a'a, ban gane ya yi yawa ba, kana da kuɗin da za ka yi mata kayan ɗaki ne? A'a, ya faɗa yana kallon kuɗin. Hadi ya ce to ke ga Talatu, ungo 1000 ladan ganin ido, kai kuma Umaru ɗauki wannan kuɗi ka ajiye, duk abin da ya kamata sai ka ɗauka ka yi da shi, ka bar mata wani abu, kar mu cinye mata sadakin mata duka. Ba don ransa ya so ba haka ya amsa. Hadi lalubar wayarsa ya yi, ya danna wa Sadam kira, domin shi a tunaninsa kawun Sahir ne. Yana ɗagawa ya ce kira ni, ba ni da kuɗi. Malam girgiza kai ya yi kurum, domin shi bai son jin wannan maganar. Allah ya musu son zuciya ga wauta. Yana tunanin Nimra. Yana tunanin su Nimra ta. Ai kuwa ba jimawa ya kira. Hadi ya ce to alhamdulillah, komai ya tafi yadda ake so. Na ba wa mahaifinta kuɗin, sai ku zo a yi abin da ya dace. Kar ka ga ina yin magana da sauri, ka san halin garin nan, katin ₦100 da ƙyar zai iya yi maka magana mai yawa. Sadam ya ce to Allah ya kai mu baba, zan faɗa wa ogan nawa. Ya ce wannan kuɗin a bar shi a matsayin kuɗin na gani ina so na sa rana. To masha Allah, amma ina da tambaya Alhaji. Sadam ya ce to baba, Allah ya saka na sani. Amin ya Allah, daman na gan ka ba wani babba ba, na ce kuma kana cewa za ka faɗa wa ogan naka. Ba ni labarin abin da ya faru da farko, kai mahaifinsa ko wakili ne? Gaban malam ne ya faɗi jin maganar da wan nasa yake yi. Malam ya baka ƙarasa ba? Ya rufe mai baki yana cewa kai shiru mana, idan ana magana da mai kuɗi ba a magana sai ya gama, ya faɗa yana saka sifikar waya da yake dannewa. Ya ce Alhaji ina jin ka. Sadam ya ce ni yaron sa ne, insha Allahu gobe 'yan uwansa za su zo da shi sai a yi abin da ya dace. To ɗan samari, ni dama wallahi kaina ne ya kulle, na ce ka ga tsoho da jikin yara. Dariya Sadam ya yi suka yi sallama. Talatu ta ce ni fa ban gane ba, ya na ga ana ƙoƙarin gama komai ban ga nawa kason ba. Wannan 1000 da ka miƙo min ita almajiri zan ba wa kowa? Sakar baki Hadi ya ce a'a, uban almajiri za ki ba. Talatu ki kiyaye ni wallahi, idan ba kya so ba ni, ai na ga ni ne babba kuma ba karanki ne ya kama ba, don kin san wannan ɗin kar ki nemi ki ɓata min rai. Alhaji Umaru kana ji na ko? Ya faɗa yana wata irin dariya. Malam ya ce yaya kar fa mu zo muna da na sani. A'a insha Allahu sai dai mu ga ci gaba. Wannan kuɗin ba sadaki ba ne, kuɗin na gani ina so ne da 'yan sauran hidindimu irin na al'ada. Sai ka ƙara bani wani kason, ka cire wa Talatu 4,000 ta sha fiya wota. Au na manta, na masara fa take nema, ƙara mata huɗu su zama takwas, ya faɗa yana kai lomar abinci bakinsa. Idan na yarda na mutu dole sai kun ƙara min kuɗi, ni wallahi daɗina da kai son kanka ya yi maka yawa. Ai kuwa ni ne wanda zan ɗora ruwan waken gawarki. Wallahi mamaki kike bani, ke uban me zaki da kuɗi, duk ya rufe ki, ba marayu kike ajiyewa ba, ke ba wata matsala ce da ke ba. Malam cirar 50,000 ya ce ungo, amsa tai tana ƙirgawa. Hadi ya ce ba ni na ƙirga miki, kar ki je ki yi lissafin ba daidai ba. Banza ta yi masa ta ci gaba da ƙirgawa kuɗinta. Hafsatu shigowa ta yi da yake ba ta nan, ganin su ba ƙaramin mamaki ta yi ba, ta ce kai kai yau a gidan namu haka ya yi albarka. Talatu ta ce uhum, ta ci gaba da ƙirga kuɗin. Hadi ya ce ya za ki zo ki tsare mu, ki tsaya kina kallon mu, ki shiga daga ciki mana. Allah ya baka haƙuri, ta faɗa tana shiga cikin gida. Tas ta gama ƙirgawa sannan suka yi wa malam sallama. Ɗaukan kuɗin nan ya saka a leda ya zura cikin hularsa ya shiga ciki yana cewa Halifa zo ka ɗauki tabarman nan da kwanon da na ci abinci. To ya ce mai kallon Nimra ya yi da ta zuba uban tagumi, so take ta karɓi takardunta to bata san ko ta ina za ta fara ba.
Wataƙila sun zuba a shara, tunda ta lura ba sanin darajar ɗan adam suka yi ba. Malam ya ce, Nimra, lafiya kika zuba tagumi? Malam, babu komai. Buɗe ƙofar ɗakin sai ya ce, Allah ya saka haka. Amin, ta ce, wannan kenan. Shiru ya yana sauraron Sadam ya ce, OK, yanzu zan sanarwa da kawu. Mutumin nan ba ƙaramin son kuɗi yake ba. Kaga abin da ko yake faɗa. Cire medical glass ɗinsa ya ce, wai me ya saka mutanen yanzu ba sa soyayyar gaskiya? Kuɗi shine gaba da komai. Wallahi da na ji abin da mahaifin yarinyar nan ya faɗa sai na ji ya kwanta min a rai. Sai dai bai yi sa'ar yarinya ba wallahi. Ina mamaki har ta iya shirya wannan diramar ta shigo kamfani domin ta ɓata min sunana. Wataƙila ma idan ka je ba wani kuɗi ya bata ba, amma ta saka kanta a cikin wannan harƙallar. Sadam ya ce, wallahi kuwa a wannan zamanin samun soyayyar gaskiya sai an yi da gaske. Duk wanda ya matso kusa da kai ya nuna maka so, idan ka bincika son cutar da kai yake yi, ba wai son gaskiya ba ne. Cije lips ɗinsa ya ce, kuna magana da Ahmad? A'a, na dai ajiye mai saƙo ta email. Ina ga bai buɗe datarsa ba. Ya dai ce min jiya sun gwada mai komai, kayan masu kyau ne, zai taho da su domin su ɗaura a injin. Sahir ya ce, OK, ba damuwa. Sallama suka yi ya kashe wayar sai da ya ɗaga wata wayar. A ɓangaren Hidaya kuwa rasa ina za ta saka kanta ta yi. Amra ta kirawo har ta katse bata ɗauka ba. Ta mai da hannu za ta danna mata kira, kiran Amra ya shigo wayar. Ta ɗauka tana cewa, Amra, don Allah ki zo, wallahi ina cikin wani hali, ke kaɗai zan gani raina ya yi sanyi. Amra ta ce, Hajiya, yau ina period kuma ban san ƙaryar da zan yi ba a bar ni na fita. Wallahi ina tsoro kishiyar mamanmu so take ta tona min asiri. Wallahi na san ran da mamanmu ta ji wannan maganar mutuwa za ta yi. Hidaya ta ce, Amra, don girman Allah, don Allah ki zo, abin ba wai da yawa zai yi ba, kawai in ji ki a jikina zan ji sanyi a raina, ki yi haƙuri ki zo, na miki alƙawari zan canza miki wayarki. Wallahi Allah ba ƙarya nake ba, ko wancan karon da kika ga ɓata min rai kika yi. Amra ta ce, Hajiya, na faɗa miki wallahi a gida ba za a bar ni ba yau, kin ga Alhamis, da a ce Asabar ne zan iya cewa na tafi makaranta, yau kin ga ko babu makaranta. Hidaya ta ce, please sweetheart, ki taimaka min ki zo, wallahi marata har ƙullewa take, ki taimake ni. Amra ta ce, ya Allah Hajiya, ki kasa fahimta ta, ni fa ba ƙin zuwa na ba. Hidaya ta ce, shikenan kar ki zo, kin san akwai bidiyon da na ɗauka muna tare da ke, kin san ina da number wanki da ta antinku, wallahi Allah zan tura musu, ni mutuwar aure ba ta gabana, kar ki zo, ta faɗa tana kashe wayarta. Amra rasa inda za ta saka kanta ta yi, gabaki ɗaya sai ta ji ta kasa natsuwa. Ta san sarai Hidaya za ta iya aikata haka tunda ba wai son mijinta take ba, balle a ce tana tsoron kar ya sake ta. Ta shiga uku. Tamkar wacce ƙwai ya fashewa a ciki haka ta fito falo. Shiga ɗakin mahaifiyarta ta yi, tana zaune tana karatun Alkur'ani mai girma. A gefe guda ta tsuguna suka shafa a tare, da yake lokacin ta idar da karatun da take yi. Mamansu ta ce, Amra, lafiya na ganki haka? Wallahi mamanmu, kin ga wacce ta zo gidan nan da baki da lafiya har ta kawo miki fruit? Mamansu ta ce, na tuna ta, yarinyar arziki. To wallahi yanzun nan mamansu ta kira ba ta da lafiya, wai satinta 3 a asibiti. To ina so na je ne wallahi ban sani ba. Mamansu ta ce, Allah sarki, Ubangiji ya bata lafiya. Amra, ki daina wannan shashancin naki. Daga yanzu idan kina kwana biyu baki ga mutum ba a online ba ne, ki kira shi ki ji lafiyar shi. Yarinyar nan tana ji ba mu da lafiya za ta wanke ƙafarta ta kawo ta taho ta ki ɗauki kuɗi ki sayi lemu ki kai mata, ki ce ina mata sannu, Ubangiji Allah ya bata lafiya, insha Allahu zan gyara, amin ya Allah, mamanmu ta faɗa tana tashi tsaye. Mamansu ta ce, Allah ya saka haka. Fita ta yi tana shiga ɗakin su ta doka tsalle. Ɗauko hijabinta ta yi ta saka, ta ɗauki kuɗin da ta ce ta ɗauka. Fitowa ta tana cewa, mamanmu, na tafi. Ta ce, Ubangiji Allah ya kiyaye hanya. Amin ya Allah, ta ce tana fita daga cikin gida. Ba ƙaramin farin ciki ta ji ba. Bata taɓa zaton mahaifiyarta za ta yi saurin amincewa haka ba. Tarar Napep ta yi a ƙofar gidansu da yake a bakin titi suke, ta faɗa mai inda zai kai ta, ya ce to. Shiga ta yi tana kallon titi har suka iso ƙofar gida. Hidaya kuɗinsa ta miƙa mai ta fito. Knocking ɗin gate ɗin gidan Hidaya ta fara yi. Buɗe mata mai gadi yana kallon ta, ganin ƙanwar Hajiya ce sai ya bata hanya ta shiga cikin gidan. Cikin sauri ta ƙarasa part ɗin Hidaya, a kulle ta gansa. Wayarta ta ciro a jaka ta danna mata kira, bata ɗauka ba sai gani ta yi ta buɗe mata ƙofa. Shiga ta yi ta mai da ƙofar ta rufe tana haɗa ran ta ce, da kika ce ba kya ji. Amra ta ce, Hajiya, don girman Allah ki daina yi min barazana, kina ɗaukar alhaki na wallahi. Wuce mu shiga.
Amra bata da zaɓi da ya wuce haka. Bayan Hidaya ta shige ɗaki suka yi da ƙofa ta rufe. Amra zama ta yi a kan gado tana zuba tagumi. Hidaya zama ta yi ta ce, ya maganar aurenki? Amra ta ce, shekaran jiya sun kawo kuɗin. Hidaya ta ce, okay, anya kuwa kina son kwanciyar hankali? Kallon rashin fahimta take mata, sai dai bata da bakin magana. Hidaya ta ce, kin san ina da hanyoyin da zan bi na hana aurenki ko? To idan kina so ki tsira da mutuncinki, dole ki fasa auren nan. Me bana baki? Wane farin ciki ne bana baki da har zaki zaɓi wani a kaina? Ki wa Allah da manzansa kar ki cutar da ni. Ta ce tana ƙoƙarin cire hijabin Amra. Tas ta cire mata shi. Amra hawaye na bin wani. Ko a jikin Hidaya ta ce, maƙaryaciya, mu gani in a ina kike period ɗin. Amra tashi ta yi ta cire doguwar rigarta. Pad ta gani ta ce, au to zo na rage zafi, ta faɗa tana janyo ta jikinta. Faɗuwa ta yi da yake ita tana kan gado. Hannu ta saka a kan breast ɗinta tana sakin wani irin nishi tare da saka bakinta a kan nipples ɗin Nimra. Wata irin ƙara Amra ta saki sakamakon tsotsar mamanta da Hidaya ta yi, ɗaya kuwa na hannunta. Gabaki ɗaya ji ta yi duniyar nan ta juya mata, baƙin cikin da take ciki ta neme shi ta rasa. Amra kamo harshen Hidaya ta yi ta fara kissing ɗinta tana matsa bumbum ɗin Hidaya da yake towel ne a jikinta, tuni ta cire shi ta wullar, duk da ba a cikin kwanciyar hankali take ba. Tana yin dana sanin halin da take ciki. Yau gashi tana so ta bar sa amma babu dama, Hidaya ta riga da ta samu lagonta. A hankali ta cire bakinta ta mayar da shi a private ɗin Hidaya. Harshe ta tura tana wasa da gurin. Hidaya riƙe kanta ta yi tana tura kanta ciki tare da sakin ihu tamkar wacce bata cikin hayyacinta. Cewa take, Amra kar ki bari, ci gaba da yi min haka. Amra don Allah kar ki cire kanki. Wayyo Allah na. A hankali ta cire bakinta, duka sperm ɗin Hidaya ɓata mata fuska, rungume ta tayi. Suke sauke ajiyar zuciya. Hidaya shafa bayan Amra tayi tace, baby na don Allah kar ki bar ni. Amra shiru ta yi, a hankali take matsa kan nipple ɗin Hidaya. Wash ta saki wata ƙara tace, baby na baki ƙoshi ba ne? Nan ma shiru ta yi mata. Hidaya ta saka hannu ta janyo ta ta zauna suna facing ɗin juna tace, wallahi ji nake kamar na mayar da ke ciki. Wutar sha'awar ki ƙara ruruwa take a cikin zuciyata. Gyara kwanciya ta yi, still bata ce mata komai ba. Hidaya lips ɗin Amra ta shafa tana cewa, baby na ya kika ji ne? Amra tashi ta yi da sauri, Hidaya ta riƙo ta tace, ban fa ƙoshi ba. Amra ta ce, amma ai kin san na faɗa miki da ƙyar aka bari na. Rungume ta tayi tana shafa bayanta. Kiss ta yi mata a wuya. A hankali ta gangaro kan breast ɗinta, bakinta ta saka tamkar wata yarinya ƙarama mai shan nono, haka ta fara shan breast ɗinta. Ba yadda Amra ta iya, haka ta ƙyale ta ta zuba wa sarautar Allah ido. A ɓangaren Sahiru kuwa, kawunsa ya kirawo ya faɗa mai duk yadda suka yi da Sadam. Kawu ya ce zai faɗa wa sauran 'yan uwan nasa. Da wannan suka yi sallama. Kiran Hajiya ya kamar jira take ta ɗaga ta amsa sallamarsa. Ya ce, Hajiya barka da wannan lokaci. Hajiya ta ce, barka dai, ya kasuwancin naka? Alhamdulillah, alhamdulillah. Hajiya ta ce, dama iyayen yarinyar ne suka ce gobe mu je za a ɗaura aure. Hajiya ta ce, ka ji irin son zuciyar ko? Ai daman na faɗa maka Sahir, suna sane suka ce haka daga farko. Neman kai suke yi da 'yar tasu, ba mamaki ta daɗe a ƙasa ta girmi Hidaya ko? Sahir ya ce, wallahi ban sani ba. Ya faɗi haka ne domin Hajiya ta haƙura da wannan zancen. Hajiya ta ce, ya daɗe a ƙasa shi ya saka kana zuwa suka ce za a ɗaura aure ko? Matar ka matar arziki, yarinyar kirki, duk da yau saboda zafin kishi ta ɓata rai wai ba ka da lafiyar gaba. Ce mata aka yi kishi hauka ne. Na ce mata 'ya'yan da ka haifa ita ta haifa maka su, ka dai bi ta a hankali, kar ka yi mata halin maza. Sahir ya ce, insha Allahu. Hajiya ta ce, duk zan sanarwa da su Na'ima su yi haƙuri da ƙaddara, ni ban taɓa ganin irin auren nan ba, babu shiri da yake su a matse suke shi ya saka suka ce gobe a ɗaura aure. To kawai ya ce mata suka yi sallama. Ajiye wayar sai ya fara tafiya kai tsaye kicin ya shiga, ya buɗe firij ya ɗauko yogurt da donut ya rufe firij ɗin. Ya ajiye donut ɗin a hannunsa a cikin plate. Ya ja kujerar dining da yake kicin ɗin ya zauna. Mantawa bai ɗauko glass cup ba, sai kawai ya buɗe ya fara sha. Wannan kenan. Malam rasa yadda zai yi ya sanarwa da Nimra auren. Tausayin yarinyar yasa ba lallai ya yarda da wannan auren ba, kar ta ce ma ya yi mata tsufa. Yana cikin wannan tunanin ne Hafsatu ta shigo, zama ta yi ta ce, Malam gaskiya na gaji da abin da Yaya Hadi yake min shi da Talatu.
Sun gani sai su dinga jifata da ƙananun maganganu, na yi magana a ce ba ni da kunya. Malam ya ce Allah ya kyauta. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Ganin ya yi shiru tashi ta yi tana cewa ai daman na san duk bakin ku ɗaya, matar da ta mutu amma ba su rabu da ni ba, har da mai cewa na yi auren cin amana, na auri mijin ƙawata. Malam ya ce Hafsatu kar ki ɓata min rai, ba na son damuwa. Iye ai an taɓa 'yar gwal, an taɓa Fa'iza matar so, matar da ta mutu amma har yanzu tana binne a cikin zuciyarka. Wallahi wallahi har abada son Fa'iza ba zai taɓa gogewa a cikin zuciyata ba. Insha Allahu ita ce matata a aljanna. Na tabbata da a ce ke ce kika mutu kika bar mata yaran nan, wallahi Allah ba za ta taɓa tozarta miki 'ya'yanki ba. Wallahi duk abin da yake faruwa ina sane, kawai ba yadda zan yi ne. Kar ki ga ina goya miki baya, na san abin da kike yi ba wai ban sani ba ne. Kamar an dasa ta haka ta saki baki tana kallon sa, sai da ya gama maganarsa ta ce ai ni daman na san kowa laifina yake gani, yarinyar nan ko kai haƙuri kake da ita, yarinyar da take zaman kanta ko kai da kake ubanta ba ka faɗa mata ta ji, balle ni da take ganin an dire. Kai ba aikin yi ba, idan ka fita har za ka yi ƙorafi a kan na dafa na hana 'yarka, kai ma da nake baka ka gode wa Allah, yunwa fa masifa ce Hafsatu, gwara ni ki hana ni da ki hana Nimra, yarinya ce kin ga idan har zuciyarta ta raya mata ta je ta aikata wani abin za ta je ne ta aikata domin ta samu abincin da za ta ci. Gandamemiyar budurwa da take da shekaru 18 ita ce yarinya, sa'anninta nawa ne suke gidan mazajensu, ita ga shi nan sai kyau babu mashinshini, nonuwa suna neman su rinjaye ta su zube ƙasa, tsufa ya fara zuwar mata an daɗe a ƙasa. Malam hamdala ya a ransa da ya karɓi maganar auren Hafsatu. Ta ci gaba da cewa kyanta ga zama na banza, ga Umaima nan har an fara biyo ta, ƙanwar ƙanwarta, ga Nafisa nan tana shirin haihuwa ƙanwarta ta biyu. Surayya tana gidan mijinta, ba mamaki ma aljanu ne suka aure ta saboda tsabar karairayar banza, sai aka ce sanyi ne ya yi mata yawa, shi ya saka al'adarta take yin wasa, ba wani wasa, ciki ne da ita, aljanu ne suka yi mata shi. Ko aure ta yi ba iya zama za ta yi ba wallahi. Banza ya mata ta yi maganar ta son ranta ta fita ta bar mai ɗakin. Malam shiru yana tunanin shi dai ba mace ba ne balle ya gyara ta. Yana jin kunya ba zai iya yin magana da Talatu ba akan wannan batun. Ya sani sarai sanyi lalata mace yake yi. Ƙwalla ya share, tabbas uwa ita ce gatan ɗanta. A fili ya ce Allah ya ji ƙanki Fa'iza, Ubangiji ya kai rahama kabarinki. Hafsatu ta fita ta sheƙe da dariya tana sane ta faɗa mai.